Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙwarƙwara ita ma matar sarki ce, na marubuciya Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Real Mai Dambu TV, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Siyarima da abokinsa Aswad da Maman Aliya suka kai Jannat makaranta. Inda kuma a hanyar ta dawowa ne yake gaya musu shi a matsayin ya ɗauki Jannat. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Bayan sun gama tsokanar suna cewa inda Maman Aliya ta ce, "To tunda dai kai uba ne, ina nema wa ƙanin mijina Salim soyayyar ‘yarka." Juyawa yana kallon ta kafin ya taɓe baki ya ce, "Ito, amma yanzu ta fara karatu, kar wani ƙato ya raba mata hankali gida biyu." Mara mutunci, za ka yi magana ma, ba dan ina da wacce nake so ba wallahi sai na ƙure iskancinka kuma na faɗa soyayya da ‘yarka, kuma akan idonka zan aure ta. Murmushin gefen baki ya tare da mai da hankalin shi kan titi yana kallon yadda ake tuƙi. Har suka isa gidan Maman Aliya, suna shiga gidan Salim ya shigo. Yana ganin su ya raba idanu yana cewa, "Matar yayana, ina Queen take?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ai mun kai ta makaranta." "Haba, insha Allah ranar ƙarshen mako za ni." A hasale Jamal ya jiyo cikin masifa ya ce, "Kar na ga ƙafarka a makarantar su." "To wai Jamal, meye matsalar ka da mu ne? Yarinya tana so na kuma ni ma ina son ta. Na yarda ta yi karatu, zan aure ta idan ta gama karatunta." Nan ya tsaya ya taɓa lokoko don kawai an ce ana son 'yar shi. Idan ka ga yadda yake faɗa sai ka rantse da gaske 'yar tashi ce. Mama Aliya da Asuwa da suka harbo jirgin shi, dariya suka yi ta mishi. Kallon harabar makarantar nake ina wanda yake zagaye da bishiyoyi, sai ɗalibai da suke kaiwa da komowa. A hankali muka isa ɗakin kwanan ɗalibai na Ado Bayero House. Sannan matar ta kai ni ɗaki na 10. Ɗalibai ne mata manya da 'yan matasa irina suke ta kai da komowa a cikin ɗakin. Ta kai ni wani gado kusa da wata yarinya wacce za ta kai sa'ata. Kallon matar ta yi yarinya sannan ta ce, "Mama Mero, zan sha tea." Ta faɗa a yatsune tana wani taɓe baki. "To zan haɗa miki, amma ga baƙuwa nan, ita ma daga masarautar Daura take. Ina dan Allah ku zama ƙawaye." Turo baki tai kamar za ta fasa kuka ta ce, "Ni dai tea nake so." Cike da mamaki nake kallon ta yadda take taɓe baki tana son kuka. Sai na tsaya ina kallon ta kamar wata wawiya. "Yarinya, ki haura sama ki saka kayanki a cikin durowar can." Kai jakata ne zan shirya kayan, cikin rigima ta ce, "Ni sama nake so, ita ta zauna a ƙasa." Ta faɗa tare da turo bakinta. "To shikenan, sauko bar mata saman." Haka na fasa hawa saman na dawo ƙasa. Buɗe ma'ajiyar kayan ne na jera komai tsaf. Tana ganin haka kawai sai ta kuma botsarewa, wai ita ma sai na jera mata. Yau daga zuwa na na sha aiki domin yarinyar ta cika shagwaɓa. Ban damu ba don ni ma bana son magana. Lokacin sallah azahar ya yi muka fito muka je muka yi alwala. Muna dawowa na wuce inda kayana yake na ciro abin sallah. Ina cikin sallah sai ga wasu ɗalibai sun shigo, ina idarwa na tashi na tsaya ina kallon su. "Ke uban me kike kallo? Zo nan." Sun koyar da kaina ne na je gaban su da ke ina ƙunshe da gashi na. Towa suka yi dukan suka ja ni zuwa waje. Ita wannan yarinyar tana zaune ko inda take ba su kalla ba. Ko don suturar da take jikinta ne ko sun santa ne oho. Ina jin wata tana cewa, "Shegiya ta cika kyau, ku duba mana ita ko ta girma." Ban fahimci abin da suke nufi ba, sai dai kawai na ga sun cire min lulluɓi na. Suna cewa, "Kai, ku ga uban gashinta. Ke ɗago min fuskar ta na ganta da kyau. Daga yau ta zama loba ɗita." San ban fahimci abin da suke nufi ba sai da na ji mamiyar tana cewa, "Haba mana Sakina, baƙuwar ku ce fa, 'yar sarkin Daura ce." Juyawa ta a masifance tana hararar Mamiyar tare da fusgo ni zuwa ɗakinsu da ke gaba da namu. Kuka na saka ina cewa, "Don Allah kar ki bari a tafi da ni, don Allah ku ƙyale ni." Rashin sani ya fi dare duhu, domin da sun san da abin da zai biyo baya da wasu fara ɗauka ta ba, domin kuwa suna kai ni ɗakin suka wurga ni jikin gado. Nan kaina ya bugu da gadon, ai kuwa kaina ya fashe, saukar jini ya sa ni jin wani abu yana gifta min ta idanuwana. Lumshe idanuwana ne tare da fara yin wani yare kamar zaurance.
Dan za mu iya cewa ma zaurance ne. Sista Sakina me take cewa ne? Ni ma ban sani ba. Ɗayar ta faɗa. Ni dai abin da na iya sani, fitar jini daga goshina ya sa ni rasa tunanina. Farkawa ne na ganni a kwance bisa gadona ina barci kamar komai bai faru ba. Tashi ne na ga babu kowa a ɗakin, sauka ne na ɗauki 'yar ƙaramar buta. Na fita na ga dandazon 'yan makaranta. Suna gani na kowa ya dare. Komawa ciki ne na leƙa ɗakin mamiyar, na ce mata, "Mama, ban ɗaki nake son shiga." Ita ma da na ga kamar a tsorace take, dan daga cikin ɗakin ta min kwatancen ban ɗakin, na je na kama ruwa na zo na fara tada sallah. Amma sai na rasa nutsuwa don wasu wasi nake yi. Da ƙyar na yi sallah, sannan na zauna ina tuna Mama Aliya da su Aliya, duk sai na ji ina kewar su. Uwa uba Yarima Jamal. Tunda na tuɓe kayana na ciro ƙunshin kilishin da mama ta bani ta ce in ci. Haka na zauna na fara ci ina share ƙwalla, ina jin kewar shi sosai. Har cikin zuciyata tana bugawa. Zama ta tana kallon Rumana ta kafe ta da ido, ranta na ƙara ɓaci. Ki gaya min me ke faruwa? Me yasa sai ita? Rumana, ko na gaya miki ba za ki gane ba. Ki fita ki bani guri. Tsinka mata mari Rumana ta tare da cakumo kwalarta ta ce, ki gaya min me ke faruwa. Jin irin shakar da Rumana ta mata ya sa ta fara magana. Zan gaya miki abin da na sani, saura kuma sai ki ceto ɗanki daga faɗawa masifa. Dan an jima da haihuwar Zulum. Ziriya ma an kuma haihuwarta. Tunda kin ga yarinya ta je ganuwan nan, tabbas ita ce kakanninmu suka jima suna jiranta. Tabbas idan ɗanki ya rabu da Shamaki, tabbas idan ɗanki ya rabu da ita, Shamaki zai farmake shi. Dukansu su biyun garkuwa ce ga junansu. Za ki ji maganar kamar almara, amma ba haka ba ne, tsawaran gaskiya ce. Za ki ce na kauce hanya. Iyi, haka ne, amma gaskiya ce ta zo. Tura ta Rumana ta yi cikin zafin rai ta ce, tur da halinki masu yarda da bokaye da tsubbace-tsubbace. Allah ya mun tsari da yarda da abin da kika faɗa, sannan ban san inda kika dosa ba. Na raba shi da ita sabida me? Sabida munafuncinki da kuma na sauran shedanu irinki. Idan turo ki aka yi, tabbas kin makaro, don baki isa ki gaya min shirme na ɗauka ba. Tana gama faɗa haka ta juya ta fice daga ɗakin. Har ta kai bakin ƙofa jakadiya ta ce mata, ga wannan yarinyar ce, ki bata idan kun haɗu. Da ƙyar na yi bacci jiya, na ga masifar Ziya don ta fi kowa son abinta. Wannan rigimar tun shekaru da suka gabata aka lakato ta. Ni da ba dan na ce komai a kanta ba, abin da na sani ita ɗin za ta kasance garkuwa gare ta, yayin da shi kuma zai ba da rayuwar shi domin ceto tata rayuwar. Za ki iya min kallon mahaukaciya, na yarda, amma tabbas an tabka kuskure. Haɗuwarsu shine ƙarin tasiri a jikin yarinyar. Nisantar ta shine mafi alkhairi, amma ba za a taɓa barin a zub da jininta ba. Na gaya miki wannan. Ki je ki sa a raba su, ta koma inda ta fito, a rabu da masifa, na gaya miki. Tsaki Rumana ta yi ta kauda kanta daga camfe-camfen da jakadiya take yi. Tashi ta ta tafiyarta, tana shiga ɗakinta ta adana ƙunshin inda ya dace, tana jin haushin jakadiya akan wani shirmansu za su jawo wa yarinya ciwo. Sannan Abba, ga abincinka nan, in ji Jamala ta ce tare da dire mishi abincin a gaban shi, tana kallon yadda ya shiru. Cikin sanyin murya ta ce, ka yi haƙuri, yana hanya insha Allah. Abincin Jamala ta fara ba mai martaba, yana ci a hankali, idanuwan shi yana kanta tana share ƙwalla. Ko da ta kuma ɗiba abincin, juyar da kai yayi ya ƙi amsa yana kallon ta. Hawaye ne wani yana bin wani. Shafa kanta yana kallon ta da tambaya a kan fuskar shi. Da ƙyar ta haɗiye kukan ta ce, Abba, kawu Shamaki ne. Ƙura mata ido ya sosai yana son jin ƙarin bayani. Abba, wai zai haɗa ni da yaron shi Abdulkarim. Murmushi ya kuma yi sannan ya kalli wasu takardu na Jamal. Abba, insha Allahu yau zai dawo. Shafa kanta ya sannan ya jinjina kanshi, ɗiban abincin ta za ta bashi ya girgiza mata kai alamun ya isa. Ɗaukar tiran ta fita daga ɓangaren. Ajiyar zuciya sauƙi a hankali ya ce, Jamal, ka dawo haka. Tura keken shi ya inda takardun shi yake, ya ɗauki kundin tarihin shi ya shiga rubutu a cikinsa. Da yamma liƙis suka iso garin Daura. Kallon shi Aswad ya sannan ya ce, ka karɓo min takardar ziyarar yarinyar can. Wani irin kallon banza Aswad ya mushi sannan ya karya kan motarsa zuwa cikin gidan. Shiru ya kamar ba zai magana ba, ya kuma sake tambayar shi a karo na biyu.
Wallahi Jamal, ka fita daga idona na rufe, ba zan karɓo ba ƙanin ubana. Ka fa takura min. Ɗage kafaɗar shi yayi kamar bai damu ba har suka shiga gidan. Fita Aswad ya daga motar, Jamal ya riƙe hannunsa. Zuba mishi ido ya bai ce komai ba, kuma ya sani in za su kwana haka ba zai magana ba. Saka hannu ya daga aljihun rigar shi ya ciro ‘'yan ƙananan takardu ya ajiye mishi, sannan ya sa kai ya fita. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan shi ma ya fita daga motar. A gajiye yake tafiya, duk inda ya ratsa sai an zube an gaishe shi. Bai tsaya ko ina ba sai ɓangaren mahaifin shi, nan ya fara zuwa. Yana shiga ya zube gwiwar shi, sannan ya ɗora kanshi akan cinyar abban nashi. Ya ce, "Abbana, afuwa. Gashi ina son na baka saƙo ga waziri. Ya tura a dawo da Jamala nan arewa, sannan akwai muhimmiyar magana a kanta da ɗan sarkin Kano. Dan tun wani zuwan mu hawan daba a Kaduna ya nema wa ɗan shi Abu Turab, wato Aliyu. Ɗazun da rana ta zo tana kuka wai kawunku zai haɗa ta da Abdulkarim. Ban san me yasa Shamaki yake haka ba." Shiru ya yi kamar ba zai magana ba, ɗago kanshi ya sannan ya ce, "Me kake buƙata a yi?" Tura keken shi ya yi juya wa Jamal baya, sannan ya ce, "A bar ganin allura ƙanƙanuwa ce, ƙarfe ce. Ya bar ganin Shamaki haka, hatsabibi ne." Murmushi Jamal ya sannan ya ce, "Abbana, sai an gwada akan san na ƙwarai." "A'a Jamal, ba a ɗaukar kare ranar farauta. Idan taƙama hakan ce masalaha, dole a ɗauke shi. Ai maganin biri garan maguzawa. Matuƙar ina numfashi kuma jinin Habibullah da Aminullah suke yawo a jikina, jininka yake yawo a jikina, wallahi babu wanda ya isa taka min ahalina. Kai dai zuba ido ka ga yadda za mu kwashe da shi." Murmushi ya yi, ko yau ya mutu ba shi da fargaba akan Jamal, dan zai iya dawo da kujerar shi. A da yana kallon shi kamar ba zai iya komai ba, amma yanzu ya tabbatar da zai iya komai. Sun koyar da kai ya sannan ya ce, "Jamal, ba zan ci gaba da nunawa ba. Ba zan ci gaba da nunawa kai ɗin wani ba ne. Abbana, kai ka ce na tafi neman ilimi, kuma za ka dawo da wani batun bayan wannan?" Numfashi ya sauke sannan ya ce, "Jamal, a bari ya wuce, shi ke kawo rabon wani." Da sauri ya ɗago kai yana kallon fuska abban shi. "Abba, Abba, me kake nufi ne?" Murmushi ya ce, "Ta yaro kai kyau take ba ta ƙarko. Shikenan Jamal, tunda Jamala tana nan za ta ci gaba da kula da ni. Na gode Abbana, na barka lafiya. Allah ya maka albarka." "Amin ya Allah, na gode." Haka ya fita daga gurin mai martaba, ran shi na ƙara ɓaci. Dole ya samu Shamaki ya dakatar da shi, domin shi baya son damuwa. Da daddare ina kallon kowa yana sabgar shi. Ba mai shiga tawa, don haka ni ma na kame kaina na shiga nutsuwata. Ina ganin wannan yarinyar ta zo ina cin abinci ta bige kwano na, ban tanka mata ba. Na tattara wanda ya zube a ƙasa na mayar da shi kwana. Buga ƙararrawa ya sa ni miƙewa, Mama Mairo ta zo ta fidda mu gurin cin abinci. Ina ganin kowa yana jan ƙawashi amma ba da ita. Haka har muka isa gurin cin abincin, layi muka yi. Ina ganin wasu manyan ɗalibai suka zo duk suka ture layinmu. Komawa baya ne aka kuma gyara layinmu. Kaina a sunkuye don hayaniyar ɗakin cin abincin ta cika min kunne. A hankali layin mu yake tafiya sai da aka zo kaina wai abinci ya ƙare. Ban damu ba na ajiye kwanon zan bar ɗakin, na ji sun kwashe da dariya. Wasu suna cewa abinci ya ƙare bata samu ba. Ban kula su ba har na kai bakin ƙofa na ji an riƙe hannuna. Juyawa ne, wannan yarinyar ce. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Zo mu je ki ci abinci na. Kar ki biyo mutane irin waɗannan, ba za su kare ki da komai ba. An ce kin fito cikin masarauta amma baki san yadda za ki kare kanki a gaban maƙiya ba. Nan gaba ya zaki idan ki ta juya miki? Sai kin fuskanci mutanen da kike ƙauna. Kar ki bari wani ya san ƙwarin gwiwar ki, dan da ita kawai za a yaƙe ki. Sunana Maryam Yakubu Adam. Daga masarautar Bauchi, babana shine Sarki Yakubu na huɗu. Amma za ki iya kira na da Mar Adam ko Sara." Murmushi ne sannan na miƙa mata hannu na ce, "Jannat Jamal." Suna mai daɗi. Abincinta ta tura min, na girgiza kai na ce, "Kefa?" "Na ƙoshi saboda na sha ti." Yar dariya ne wadda suka bayyana ƙananan haƙorana. Na ce, "Kina son ti?" Hmm. Ta nuna min abincin tana murmushi. A hankali na fara cin abincin ina kallon ta. Ɓata fuska ce sannan ta ce, "Akan wannan abincin suke miki dariya. Banzaye, abincin da ko bayan gidanmu ba za su ci shi ba." Tsame hannuna ne na ce mata, "Allah ya kyauta." Ta ce min amin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.